An tsare tsohon ministan Jamhuriyar Benin akan zargin juyin mulki. Haka zalika za ku cewa 'yan ta'adda za su ɗanɗana su a shekara ta 2026, in ji kwamandan sojojin Najeriya, Brigadier Janar Adebisi Onasanya. Tirkashi, muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda aka yi wato aka tsare wannan tsohon minista bisa zargin juyin mulki a ƙasar Benin, kuma ku ji yadda sojojin Najeriya suka bayyana aniyarsu na kakkaɓe 'yan ta'adda a shekara ta 2026 mai karatowa. Rahotanni daga Jamhuriyar Benin sun ce an tsare tsohon ministan tsaron ƙasar Candide Azannaï gabanin kammala shari'ar da ake ta zarginsa da hannu a yunkurin juyin mulki a farkon watan nan. Ofishin dillancin labaran Faransa ya ce ana zarginsa da yi wa ƙasa zagon ƙasa da kuma tunzura bore. Mako ɗaya kenan da aka kama shi a hedikwatar jam'iyyarsa da ke kudancin birnin Kwatano. Musa Azannai ya yi Allah wadai da yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon, inda aka kashe mutane da dama. Tuni aka ɗaure mutane guda 30, mafi yawansu sojoji, inda ake zargin su da cin amanar ƙasa. To muna fata Allah Madaukakin Sarki ya bayyana gaskiya bisa tsare wannan tsohon minista da aka yi. Idan kuwa muka je zuwa Najeriya, za ku cewa 'yan bindiga za su ɗanɗana kuɗa su a shekara ta 2026, in ji kwamandan sojojin Najeriya, Brigadier Janar Adebisi Onasanya. Kwamandan rundunar sojin Najeriya ta Guards Brigade, Brigadier Janar Adebisi Onasanya, ya gargaɗi 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka a Abuja da sauran wurare cewa za su ɗanɗana kuɗar su a shekara ta 2026, domin za a ƙara matsa musu lamba ta fuskar tsaro. Janar Onasanya ya bayyana hakan ne a Abuja a ranar Asabar yayin ganawa da manema labarai a Aso Rock. Haka zalika ya bayyana cewa shekara ta 2025 ta kasance mai matuƙar ƙalubale sakamakon ƙarin buƙatun tsaurar tsaro fiye da aikin kare shugabanni kaɗai. A cewarsa, rundunar ta tsabtace yankuna a wurare daban-daban a Abuja da wasu sassan jihar Neja, inda aka kama masu laifi, aka ƙwato makamai tare da wasu 'yan ta'adda. Ya ce nasarorin sun samu ne ta hanyar haɗin gwiwa da 'yan sanda da NSCDC wato Civil Defense da DSS wato jami'an tsaro na farin kaya, da kuma goyon bayan sojojin ruwa da sojojin saman Najeriya. Muna ci gaba da addu'a a koyaushe Allah Madaukakin Sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa, ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da masu wuta da kai baya waɗanda suke ci gaba da hallaka mutane babu gaira babu dalili. Muna kuma yin addu'a Allah Madaukakin Sarki ya ba su nasara a sa'a a yaƙin da suke ci gaba da 'yan ta'adda, ya kuma kawo ƙarshen 'yan ta'addar wanda suke ci gaba da hallaka mutane. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu.